ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 98 na karatun Shifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullah. Muna cikin alfaslu tasi'u ashar a ƙarƙashin babi na biyu, kuma za mu ci gaba shafi na 106 ko shafi na 121 ko kuma shafi na 126 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu akan sauƙin halin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Darasin yana ɗauke da bayani akan sauƙin halin manzon Allah. Wannan yana ƙarƙashin dalilai waɗanda Alƙadi Iyad yake kawowa don ya bayyana mana tawali'un manzon Allah, rashin girman kan manzon Allah. Allah ka samu iya koyi da shi. Ya kawo dalili na bakwai daga cikin dalilai waɗanda ya jero a ƙarƙashin wannan babi. Dalili na bakwai wanda yake nuna rashin girman kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ƙala, wato yana nufin Anas bin Malik, don yana karanta mana hadisin Anas ne daga sama. Ya ce ƙala wa kana yud'a, wato Anas bin Malik yake ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce akan gayyaci manzon Allah, akan gayyace shi, shine yud'a ila khubzi sha'iri, akan gayyace shi zuwa ga cin tuwon sha'ir, tuwo na sha'ir, wal ihala as-saniha, da miya da take da tsami. A gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ci abinci. Wani irin abinci? Tuwon sha'ir. Asali ash-sha'ir yana daga nau'in hatsi wanda mutanen da suka fi amfani da shi. Ana cewa yana daga cikin mafi daɗewar abincin ɗan adam a duniya gaba ɗaya, kuma har yanzu sha'ir yana da daraja. In ban da shinkafa, masara, alkama, babu wani hatsi wanda yake gabansa. Yana da albarka sosai, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullah bin Abbas, yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2719. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas ya ce kana aksaru khubzihim khubzu sha'ir. Galibi al-khubza a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda aka yi tuwo, To za ka samu da hatsin sha'ir ne, wato kamar a ce a yanzu abincin talaka da ce tuwon masara a da kenan. To shi ash-sha'ir a zamanin manzon Allah shine abincin da talakawa ma suna ci. Don haka yasa Anas yake ba mu misali, da za ka gayyaci manzon Allah ka shirya abinci tuwo, miyan ma ta zama mai tsami, kaga kenan miyan da ta daɗe, misali a ce ɗumame za ka yi. To shi yasa ya ba da misali da as-sanikha. As-sanikha shine miyan da yake tsami. To kuma zamanin su wanda ya zo ta bayanin Ibn al-Athir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana juz'i na farko shafin 84. Galibi su Larabawa miya da suke akwai yana da nau'uka daban-daban. Amma dai idan aka ce al-ihala, kullu shay'in min al-adhani mimma yu'tadamu bihi, duk abin da ake yin ajiyansa a matsayin miya wanda za a gutsiri tuwo a tsoma a ciki, to suna kiran shi da suna al'ihala. Amma galibi abin da suke kira da wannan shine ma uziba min aliya min al-aliya wa shahami. Ana narka kitse daga ainihin bindin awakai, wannan kitsen sai ya zama to Larabawa suna narka shi suna mai da shi kamar shine miyansu. To don haka yakan yi tsami. Anas bin Malik yake cewa abin da ke gwada maka sauƙin halin manzon Allah, da za ka gayyace shi ya zo ya ci tuwo wanda miyan ma tana da tsami, me ya ce? Fayujibu, annabi sallallahu alaihi wasallam zai amsa. Salawatullahi wa salamu alai. Hadisin yana kitabu shama'il muhammadiyya na al-imam Tirmizi, kuma yana sahihun nasa'i hadisi na 4624. Ba shakka wannan yana gwada sauƙin halin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai sai ka dafa abinci mai tsada, abinci na girmamawa sannan zaka gayyace shi ya amsa ba. Kowane irin abinci ka shirya matuƙar halal ne, manzon Allah zai amsa kiranka. To sai kawo mana dalili na takwas. Anas har yanzu dai wannan duk bayanin Anas bin Malik ne, kuma wannan hadisin shi ma ya inganta wanda muka karanta, amma duk da yake hadisin ba guda ɗaya ba ne, illa dai da yake riwayar Anas ne, shi yasa yake ta adafi a kai. Ƙala ya ce kuma Anas ya ce, wato har yanzu Anas ya ce, shi yasa ya ce ƙala. Wa hajja sallallahu alaihi wasallam ala rahalin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi aikin hajji akan wani sirdi na raƙumi. Sirdin raƙumi shi ake kira da ar-rahlab, yudau ala dhahril hamli jamal. Za a ɗauki siddin ana ɗorawa akan bayan raƙumi, sai mutum ya hau kan wannan siddi ya zauna. To annabi sallallahu alaihi wasallam aikin hajjin da yayi, wannan siddin da yake kai, ya ce raffin, ya ce wannan siddin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a kai, wato tsoho ne. Yace rahlin raffin bi ma'ana atiqin, tsohon siddi, wa alaihi qatifa. Sannan kuma akan wannan siddin ya zama an saka gwado, saƙa ce irin ta majanyi wanda ake mai kauri, ki suke kira qatifa, kisa'un min sha'arin khaliqa. Wannan gwadon, wato wannan darduman da aka ɗora akan siddin raƙumin, shi kansa ba shi da wata kima. Shine Anas ya ce ma tusawi arba'ata darahima, gaba ɗaya kimar wannan darduman bai wuce sule 4 ba. Darajan wannan darduma inda sayan shi za a yi, inda sayan su za a yi ba zai wuce sulalla guda 4 ba. Ka duba ƙasƙantar da kai na manzon Allah, kuma ka duba nisan tafiyar, ka ce maka za a yi tafiya tun daga Madina har zuwa Makka, manzon Allah yana kan raƙumi. Ai kaga da sai a nemo wani siddi mai laushi, mai kyau sabo a saka a kan wannan raƙumi, kuma a nemo darduma mai laushi mai tsada a ɗora a kai. Ka yi tunani a yau ko da mota ce ka hau tsakanin Madina zuwa Makka, ba ƙaramin wahala ba ne. Bare kuma a ce kan doron raƙumi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, amma siddin ma da aka ɗora a kai tsoho ne, sannan kuma darduman da yake kan wannan siddin ba shi da wata kima. Shine Anas yake ba mu misali yake cewa da za a nemi kuɗinsa ba zai wuce sallallahu guda 4 ba.
Faƙala, sai annabi ya ce, Allahumma ya Allah, ij'alhu hajjan, ina roƙonka ka sa wannan tafiya ta zama hajji ne mabruran na ƙwarai. La riya a fihi, babu riya a cikin wannan tafiya tawa, wala sum'a, wato bana wani abu don a gani, bana faɗan wani abu don aji, shine la riya a wala sum'ata. To wannan ai shi ya nuna hikimar da ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiyar tashin gaba ɗaya babu wani abin alfahari. To asali hadisin ya kawo riwaya sane bil ma'ana, yanda hadisin Anas ya zo, abin da Anas ya faɗa, hajjan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi aikin hajji ala rahlin, yana zaune akan siddin raƙumi, rassin, wannan siddin tsoho, wa qatifatin, sannan darduman da aka ɗora a kai, tusawi arba'ata darahim, kimarsa tana kamar sulalla guda huɗu. A wata riwaya ce au la tusawi, ko dai kimar wannan darduma ya kai sulalla guda huɗu, ko kuma ya ce kiman wannan darduma bai ma kai sulalla guda huɗu ba. To da annabi ya hau kan wannan raƙumin, wato kamar lokacin talbiya niyyarsa, sai ya ce Allahumma hajjatan la riya fiha wala sum'ata. Ya Allah, wannan hajji da na yi niyya babu riya a cikinta kuma babu sum'a, babu nuna aiki, babu faɗan wata magana. Wato duk abin da na yi, na yi shi ne da nufi in dace da yardanka, ban yi shi don mutane su gani ba. Hadisin nan al-Imam Bukhari ya kawo shi ta'aliqan, kuma al-Imam Abu Ya'la ya ruwaito shi mausulan, ya kawo shi da isnadinsa, yana sunan al-Imam Abi Ya'la, yana kitabu Shama'il na al-Imam Tirmizi. Shi yasa al-Qadi Iyad ya kawo, sai ya ɗauko shi kamar hadisi guda ne da wancan da ya wuce, amma duk riwayoyi ne daban-daban. Shine hadisin 335. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah, daga Anas bin Malik, yana bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana sahihu Ibn Majah, hadisi na 2355, kuma yana sahihu Targhib, hadisi na 1122. Wato abin da Annabi yake nufi, ban yi wannan hajjin min ajli an yaranin nasu, saboda mutane su ganni ba, aw yasma'uni, ko saboda su ji ni. Innama af'aluha khalisatan laka. Ya Allah, na yi wannan haji ne saboda tsarkin zuciya domin bautarka kawai. Min ajli an tarda anni, fata na Allah ka yarda da ni. Wato shine abin da manzon Allah yake nufi. In ka dubi sharhin wannan hadisin, ta'liqin da al-Imam Sindi yayi ma hashiyatu Ibn Majah, mujallad nabi shafin 210, malamin ya ce wal maqsud bi zalika, me yasa annabi yayi haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka ne at-tawassul ila al-qabul, saboda annabi yana fatan Allah ya karɓi aikinsa. To idan kana fatan Allah ya karɓi aikinka, babu yadda za a yi ka nuna alfahari. Amma idan aka samu alfahari cikin tafiyarka, to babu ikhlasi, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Yanzu abin da zaka lura kenan, zaka ga mutane da yawa idan mutum ya tashi zuwa Makka, wani ma sabon ɗinki yake. In ka tafi Makka sai ka ɗauka kamar ranar sallah, kamar biki ake a Najeriya. Wannan ya saka shadda ta 200,000, wannan ga tana an fito ana ta abin nan. Manzon Allah da zai tafi, duk abin da zai iya ɓata mara aiki sai da ya aje shi. Shi yasa malamin nan yake cewa al-maqsudu bi zalika at-tawassulu ila al-qabul. Manzon Allah yana tawassuli da abin da zai sa Allah ya iya karɓan aikinsa. Saboda haka yasa abin hawan ma babu alfahari a kansa. Abin hawan babu alfahari. A cikin wahala annabi yayi wannan tafiya, domin idan aka ce ga tsohon siddi akan raƙumi, darduman ba wani mai laushi ba, sai kaga annabi ya wahala a tafiyar, amma shi dai manzon Allah fatansa Allah ya karɓi aikinsa. Kuma wannan ya samu riwaya ta wani sahabi da ake kiransa Bishr bin Qudama Tababi, shi ma sahabi ne. Ya ba da labari irin wanda ana sai bayar, ya ce absarat aynaya hibbi Rasulallah, idanuna biyu ɗin nan sun nuna min masoyina manzon Allah.
Yace idanuna biyu ɗin nan sun ga masoyina manzon Allah waqifan bi Arafatin, yana tsaye a filin Arfa. Tsayuwan Arfa, kaga shi Anas yana ba mu labarin farkon tafiya, shi kuma wannan sahabi yana gaya mana me kusan ƙarshen tafiya, don an ma isa filin Arfa. Da annabi yana tsaye akan taguwa, sai ya dubi taguwar gaba ɗayanta, ya ce ala naqatil lahu hamra a qaswa, wannan taguwar ja ce, yana ta siffanta ta. Ya dubi ma darduman da annabi yake kai, wanda yake zaune a kai, sai da ya duba don ya ba da labari. Ya ce tahtahu qatifa, a ƙarƙashinsa, wato kan wannan wato siddin na raƙumi, ya ce wani gwado ne baulaniya, a lokacin suna kiran shi Baulan, sunan wani guri ne a Saudi. Wato idan aka ce dardumar Baulan, darduma ce mara kima, ba ta da daraja. A kan wannan darduma annabi yake zaune. Wa huwa yaqulu, sai na ji annabi yana cewa Allahumma ij'alhu hajjan, ya Allah ina roƙonka ka sa wannan tafiya tawa ta zama hajji ne, gaira riya'in, babu riya a ciki, wala haba'in wala sum'a. Allah ina roƙonka, wato duk abin da zai raba shi da lada, Allah madaukake kawar da shi. Wannan yana Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 2836. Ibn Khuzaima yake cewa in sabatal khabar, wancan hadisin na Anas bin Malik babu shakka ya inganta, amma wannan hadisin akwai kace na ce akai, amma la shakka akwai malaman da suke gani ya inganta. To kaga abin da Alqadi Iyad yake mana ishara da shi kenan, manzon Allah mai tawali'u ne, annabi sallallahu alaihi wasallam mai saukin hali ne. Sai mu je dalili na tara. Yace haza, wannan kenan fa, wato abin da yake nufi da haza, yana so ya nuna mana cewa kar ka ɗauka saboda talauci ne ya sa annabi ya yi haka. A'a, shi sa ya kawo wannan kalma. Haza laisa lil faqri bal litawadu'i. Kar ka ɗauka abin da annabi ya yi nan saboda talauci ne, a'a, saboda tawali'u ne. Me tawali'u? Ƙasƙantar da kansa ga Allah da kuma al'ummar musulmai. Sai ya ba da dalili. Ya ce wa qad futihat alaihi al-ardu. Ai a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi aikin hajji, duniyar gaba ɗaya annabi ya samu nasaranta, don lokacin Larabawa gaba ɗaya sun tabbata manzon Allah ya fi ƙarfinsu. Kaga kenan a wannan lokacin babu maganan talauci ga manzon Allah. Ba wai rashin kuɗin ba ne. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan tafiya, ya hau taguwa, tsohon siddi, a saka darduma wanda yake mara laushi, saboda bai da hali ne? Sai ce a'a, ba rashin hali ba ne, tawali'u ne, dan ya nuna shi ba kowa ba ne. Ai a lokacin duniyar gaba ɗaya an ba shi nasararta. Shi yasa ya ce futihat alaihi al-ardu, wato Allah ya buɗe mar duniya. Kuma abin da zai gwada maka an buɗe masa duniya, Alqadi Iyad ya ce wa ahda fi hajjatihi zalika. Wannan hajjin da annabi ya taho, wanda Anas bin Malik yake ba mu labari ɗin nan, wannan hajjin raƙumi nawa annabi ya koro? Mi'ata badana. Raƙumi 100 ne annabi ya koro su za a zo Makka, wanda za a yanka, za a soke a matsayin hadaya. Wanda ya koro raƙumi 100 kana cin a ce mai talaka? Kaga ba wai rashi ba ne yasa manzon Allah ya haka. Me yasa annabi yayi? Tawali'u ne. Wato akwai halin, amma ba wai tafiya ce ta alfahari ba, tafiya ce ta ibada. Tafiya ce ta ibada. Sai ya ce wa qad ahada wa ahada fi hajjatihi dhalika mi'ata badana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koro raƙumai 100 a wannan tafiya na aikin hajji. Gaba ɗaya tafiyar ma babu wanda ya taho da dabbobi adadinsu ya kai na manzon Allah, babu. Don hadisin ya bai kawo hadisin ba, amma ba shakka akwai hadisai da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali hadisin Jabir bin Abdullah. Jabir ya ba da labari, ya ce kana Aliyun qadima min al-Yaman. Sayyidina Ali dama annabi ya tura shi yankin Yaman.
Saboda haka Sayyidina Ali sai ya taho daga yankin Yaman, sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho daga Madina. Shi Sayyidina Ali ya taso daga Yaman ya taho Makka. Manzon Allah ya taso daga Madina ya taho Makka, duk aikin hajji za a yi. To sai zama Sayyidina Ali ya koro wasu raƙuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi ma ya koro daga Madina. Fakana al-hadiyu alladhi qadima bihi Rasulullah wa Ali min al-Yaman. Jabir ya ce adadin raƙuma waɗanda Annabi ya zo da su daga Madina da wanda Sayyidina Ali ya zo da su daga Yaman, mi'atu badana, raƙumi 100 ne. Da aka zo aikin hajji, fanahara Rasulullah min ha 63, manzon Allah ya soke taguwa 363, ya soke taguwa raƙumi 63 daga cikin 100. Da Annabi ya soke 63, wa nahara Aliyun 37, Sayyidina Ali shi kuma sai ya soke ragowan, su ne 37. Wa ashraka Aliyan fi bunnihi, thumma ukhidha min kulli bananatin bid'a. Manzo Allah ya ce kowane raƙumi da aka soke 100 ɗin nan, a yanki wata nama daga wani nama, wani tsoka daga jiki, wa ju'ilat fi qidrin, a saka a haɗa naman gaba ɗaya na raƙuma 100 ɗin nan, a zuba su a tukunya, wa tubikhat, a dafa. Haka aka yi. Kaga kenan duka raƙuman nan guda 100 sai da aka haɗa naman su, ba wai wato za a gudu tsoka tsoka ake ɗan gutsara daga kowanne raƙumi, sai da aka yanko ƙaramin tsoka haka aka haɗa a tukunya aka dafa, aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akala Rasulullah, manzon Allah sai ya ci. Kaga ya gwada kenan ya ci daga duka raƙuman nan, da shi da Sayyidina Ali, min lahamiha wa shariba min maraqiha, roman suka sha. Manzon Allah ya ce duk musulmai waɗannan raƙuma gaba ɗaya nasu ne, don haka in kana buƙatar nama sai ka je ka yanka. To wannan yana Sahihu Muslim, babu hajjatin Nabi, hadisin Jabir mai tsawo wanda ya yi bayanin siffar hajjin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi na 2218. To wannan kenan fa aikin hajji ne, wannan tafiya ce ta aikin hajji, raƙuma 100 manzon Allah ya kora. Ashe wanda ya irin wannan tafiya, kaga ba wai talauci ba ne yasa. Annabi yana da halin da zai nemo darduma mafi laushi a ɗora akan wannan taguwa, amma me yasa yayi haka? Sai ya nuna sauƙin halinsa. Don me? Duk abin da ya da ya zama abin koyi, sai zamanto kowa zai iya koyi da shi, da mai hali da mara hali. To wannan kuma kar ka ɗauka wai hajji ne kaɗai. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ba mu labari, ya ce ahda Rasulullah fi hajjatihi, wanda shi ma ya tabbatar a wannan hajjin Annabi ya kora dabbobi 100, kamar da aka samu a hadisin Jabir, yana Irwa'ul Ghalil a mujallar na 4, shafi na 372. To kuma hatta umuran manzon Allah, haka umra ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi ya yi umra. Misali umrar da ya yi a shekarar Al-Hudaybiyya, watan Zulqa'ida, shekara ta 6 daga hijira, shekara ta 6 daga hijira, shekaru 4 kafin Annabi ya tafi aikin hajji, saura shekara 4. Wannan umra da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, akwai hadisin da aka samu riwayar Marwan bin Hakam da Al-Miswar bin Makhrama, wanda hadisin yana Sahihul Bukhari. Abinda suke ba da labari, wannan umurar da Annabi ya tafi sallallahu alaihi wasallam, saqa ma'ahul hadiya 70 badana. Wannan umra da Annabi ya tafi ya kora raƙuma guda 70. Umra ce manzon Allah ya kora raƙuma guda 70. Aikin hajji fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora raƙuma guda 100. To wannan shi yake nuna maka cewa sunna ce ta manzon Allah. To yana daga cikin ibadar da kusan ta nemi ɓacewa, sai mutum kaɗan waɗanda Allah ya nufa, Allah ka samu iya raya ta. Don al'imamun Nawawi, wanda malamai da yawa suna ishara a kai, malamai da yawa kamar al'imamun Nawawi a Kitabul Majmu a juzu'i na 5 shafi na 317, Ya ce wa'alam, ya kamata ka sani, an anna sauƙal hadiyi liman da Makka, duk mutumin da ya yi nufin zai je Makka, hajjan aw mu'tamiran, za ka je Makka don haji, za ka je Makka don umra, ka kora raƙuma sunnatun mu'akkadatun, sunna ce mai ƙarfi ta manzon Allah. In kana da niyyar zuwa aikin haji, ka kora raƙuma. Idan ma umra ce zaka ta yi, ka kora raƙuma. Haka manzon Allah ya yi hajjinsa, haka annabi ya umararsa, babu shakka. To sai ya ce wa qad a'rada nasu aw aksaruhum anha. Al-imam an-Nawawi, wanda ya fi shekara 700 rabuwansa da duniya, yake cewa mutane sun kau da kai ga wannan sunna, ko ma sun yi watsi da ita. Wai a da yake faɗa, bare kuma yanzu. Ya ce fi hazihil azmana, irin waɗannan zamuna gaba ɗaya maganar mutum ya kora raƙuma don zai tafi hajji ko umra, jama'a sun yi watsi da wannan. Sai ya ce wal afdal, kuma abin da aka fi so kenan, saboda hajjinka yayi kama da hajjin manzon Allah, umrarka ta yi kama da umran annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce abin da aka fi so yanda annabi yayi kayi. Yaya annabi sallallahu alaihi wasallam yayi? Yakuna hadihu ma'ahu min al-miqati. Manzon Allah tun daga miƙatin Madina ya kora raƙuma har zuwa Makka, kuma a ƙasa, ba kamar ma yanzu ba. Akwai mutum guda da na sani, kuma ɗan Najeriya ne, wanda ya burge ni, ya ce min ni fa sai na kora ni ma raƙumi ko da guda ɗaya ne. To ni dai ban sani ba, amma ya dawo ya ce min wallahi sai da na kora tun daga miƙatin Madina har zuwa Makka. Wato shi yana son a lahira idan za a ce ga waɗanda suka yi hajji irin na annabi a sashi. Wallahi sai da ya kora raƙumi, abin da ya faɗa min, ni dai na tabbatar ya gaya min, amma ya iya kora raƙumi wannan kuma sai Allah. To ko da dai bai kora ba, abin da al-Imam Nawawi ya faɗa, abin da aka fi so ka kora raƙumin tun daga miƙati, saboda ka a ƙasa za ka yi, a ƙasa za ka yi wannan tafiya kana kora raƙumin har yanzu. Wannan shine matakin farko, mushiran muqallidan, a yi ma wannan raƙumi alama ana tafiya. Sai ce to amma duk da wannan bayani, kora raƙumin ba dole ba ne. La yajibul hadi illa bin nazari. Kaga shi annabi ya kora raƙuma har guda 100, ba dole ba ne, ba dole ba ne. Sai dai idan mutum ya yi alwashi, Allah in ka mun kaza zan yi kaza, to cika alƙawarin Allah dole ne. Amma in ba alƙawari kai ba, wato dai abin da ake so da kai shine ka yi al-afdal, shine sauqul hadi kama saqahu rasulullah, yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora kai ma ka kora. Saboda manzon Allah yana cewa khudhu manasikakum anni. Aikin hajjin da annabi ya ce ku koyi yanda ake ibadar hajji daga gurina. So kaga bai kamata a samu wani abu na hajjin annabi wanda mun bar shi ba, bai kamata ba. Kuma har yanzu zaka ga akwai larabawan da suke yi, in ma baka kora a ƙasa ba, in kana tafiya zaka ga waɗanda tirela guda sun makare da raƙuma, mutum ɗaya ne. Tirela guda zai sanya raƙuma, motoci za ga an tafi da awakai, raguna, tirela guda a sa raguna, kaga an tafi da su, mutum ɗaya ne wanda zai soke saboda Allah, zai yanka waɗannan raguna saboda fatar ya dace da sunnar Manzon Allah. Ya ce wal afdalu sauqul hadi min baladihi. Al-imam an-Nawawi ya ce kuma abin da wasu malamai ke cewa, ai shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama a Madina ne ko, sai ya koro raƙuma daga garin da yake zama. To idan kana Najeriya daga nan zaka kora raƙumi. Sai ya ce to fa in lam yakun, in hakan ba zai yiwu ba, to sai a je mafi sauƙi na biyu. Fa min tariqi, sai a zuba daga kan hanya ina ne kake ganin kora raƙumin zai zo maka da sauƙi. Inda kake ganin zai zo da sauƙi sai ka koro daga daidai gurin. Misali in kafin a misali daga Sudan ne, ko kuma idan an shiga Saudin ne daga Madina, idan ya gagara sai ce fa minal miqati, to kada dai ya wuce miqati. Idan an zo miqati ka kora daga gurin, idan nan ma ya gagara an ma ba da hu, ya ce wa illa fa min Mina, in ya gagara ma to a je Mina ka sai raƙumin daga Mina a kora zuwa inda za a soke.
Ka dai yi ƙoƙarin kamantawa inda Allah yake cewa fattaqullaha mastata'tu. To ba shakka wannan ya tabbatar mana tawali'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai mu ci gaba. Yace ya ba mu misali, ya ce walamma futihat alaihi Makka, lokacin da Allah ya bashi nasarar Makka, lokacin da Allah ya ba da nasarar Makka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan kuma shekara ta 8 daga hijira kenan, shekarar da Allah ya ba mu Annabi nasarar Makka, wa dakhalaha bi juyushil muslimin, ga Annabi ya shigo Makka da rundunonin musulmai, rundunoni na musulmai. Makka ta zama birnin musulmai. Yaya Annabi ya shigo gari? Kaga za ka ɗauka kamar masu mulki a yanzu, idan aka ce domin a duniya gaba ɗaya babu garin da Annabi yake fatar ya samu nasara kamar Makka, sai gashi ya shigo Makka inda aka yi ta tsara yaƙi da shi akai-akai, yau gashi Allah ya karɓe ya bashi. To kaga za ka yi tsammani Annabi zai shigo yana ɗaga kai yana muzurai. A'a, ka ji abin da Alƙadi Iyad ya faɗa, ta'a ta'a ala rahalihi. Da za a shigo Makka ɗin sai Annabi ya sunkuyar da kansa akan raƙumin. Maimakon ya ɗaga kan, ana cewa ai gashi can, don kowa ya gan shi, masu kirari na yi, a'a, manzon Allah sai ya sunkuyar da kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta'a ta'a ala rahlihi, ya sunkuyar da kansa akan sirdin raƙumin. Shi yake nufi da rahlihi. Wa ra'sahu, haka ne, ta'a ta'a ala rahlihi ra'sahu, ya sunkuyar da kansa akan wannan siddin na raƙumi, hatta kada ya masu qadimatahu, sai da gemunsa yayi kusan ya taɓa ainihin icen sirdin da Annabi yake zaune da shi, yake zaune a kansa. Domin akwai siddi da mutum yake zaune a kai, ta gaba akwai makari, ta baya akwai makari. To sai zama saboda sunkuyar da kai da Annabi yayi, sai da gemunsa, shi yana cewa hatta kada ya masu, amma abin da ya taho dan bai faɗi lafazin hadisin kai tsaye ba, gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya taɓa icen wannan siddi na raƙumi da manzon Allah yake zaune a kai. Ya sunkuyar da kan za a shiga Makka. Annabi bai daga kansa ba, kansa yana sunkuye. Me yasa yayi haka? Ga bayanin Alqadi Iyad, tawadu'an lillahi ta'ala, saboda kaskantar da kai ga Allah maɗaukaki. Kaga kenan babu maganar ji da kai ko alfahari. Wannan yana al-Musnad al-Imam Abi Ya'la, hadisin 3393, yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisin 4422, kuma har yanzu dai hadisin Anas bin Malik ne, shi yasa ya ta korowa kamar adafi kawai yake. Abinda Anas ya ce asali, Anas bin Malik ya ce, dakhala Rasulullahi yawmal fathi, manzon Allah ya shigo garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka ranar da Allah ya bashi nasara. Wa zaqanuhu, haɓansa, ala rahlihi, yana kan wato abin da ya zauna a kai, yana kan siddin raƙumin. Kaga shi Anas ya tabbatar haɓan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma taɓa siddin wannan raƙumi ta gaba, icen wannan siddi da yake ta gaba makari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah saboda sunkuyar da kan da yayi yayi yawa, sai ya zama gemun nasa yana kan ma wannan ice na siddin raƙumi din. Shi abin da Anas ya ce mutakhashi'an, wannan kalmar Anas ne, kamar yadda Alqadi Iyad shi kuma ya ce tawadu'an lillah, saboda fassara kalmar Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. To wannan bayanin Anas bin Malik ne. Anas ya tabbatar ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunkuyar da kansa sai da gemunsa ya zamanto yana kan wato icen siddin da yake zaune a kai. Kuma al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin, haka nan al-Imam Zahabi. Al-Imam Zahabi ya inganta wannan hadisin a wurare daban-daban, har da tarihinsa, Tarihul Islam, Yana mujallar na biyu shafin 548. Haka ma Ibn Hajar ya tabbatar da wannan labari, yana Fathul Bari mujallar na bakwai shafin 611. Haka ma al-Imam al-Aini a littafin Umdatul Qari yana mujallar na 17 shafin 284. Duk mutumin da yake bayanin shin wace siffa ta wace siffa annabi ya shigo garin Makka ranar da aka samu nasarar Makka, me ya siffar da manzon Allah ya shigo gari, haka zaka gani, wanda shi yake tabbatar maka gaskiyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa al-Imam al-Baihaqi littafinsa da ya rubuta Dalailun Nubuwa, dama ya rubuta littafin akan dalilai da suke tabbatar da annabi Muhammad annabin gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam. Ya dinga tara dalilai. In ka dubi juz'i na 5 shafi na 69, al-Imam al-Baihaqi ya kawo wannan labarin, ya tabbatar wannan yana daga cikin hujjoji da suke nuna ma duniya manzon Allah annabin gaskiya ne. Saboda yanda aka san mutane da ji da kai, musamman ta sashin yaƙi, kana idan aka ce kun yi nasara to sai ka nuna ma duniya kai ka isa. Amma manzon Allah sai ya zama babu wannan. Da tawali'u ya shigo garin Makka, falam yarfa ra'sahu mutakabbiran, manzon Allah bai daga kansa saboda nuna girman kai ba, bal dakhalaha mutawadi'an, sai dai annabi ya shigo garin ne yana kaskantar da kai kamar da Alqadi Iyad ya faɗa. Kuma akwai wani abin da ya kamata mu lura da shi. Akwai abin da ya kamata mu lura da shi wanda Allah ya ba mu bayaninsa a cikin Alƙur'ani. Annabi Musa, Allah ya taimaka ya tseratar da banu Isra'ila daga azabar Fir'auna. Allah ya halaka Fir'auna. To da Annabi Musa ya bar ƙasar Masar, sai Allah ya masa alƙawari banu Isra'ila za a ba su wani gari, za a ba su gari da za su zauna. Wannan haka ne, don yana cikin littafin nasu kuma yana cikin Alƙur'ani. Wannan garin shi ake kira Ariha'u da Larabci, amma a yanzu ana kiran shi Jericho. Wannan garin Jericho yana nan a ƙasar Filistin. Wannan garin, wanda za ka ga in ka dubi tarihi ana cewa wannan birnin yana daga cikin birane mafi daɗewa a duniya. In ana neman birni da ya fi daɗewa, to ba shakka in ka samu wannan gari yana ciki. Amma a lokacin sai zama akwai ragowar mutane da ake kiransu al'amalika, manyan mutane ne, ƙirarsu daban ce da tamu, manya-manyan mutane, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya saukar da ɗan adam a doron ƙasa, ya zama Allah yana caccanza tsarin halittar mutane, yana caccanza tsarin don in ka dubi yadda annabi ya bayani tsawon annabi Adam, idan ana maka bayani sai ka ce a wannan wani irin mutum ne haka. Kuma ya tabbata hadisin manzon Allah, tsawon annabi Adam ba irin tsawon mu ba ne. Ko da yake manzon Allah ya ce aljanna kuma ba za a shiga ba sai da tsawon annabi Adam. Amma tun daga kan annabi Adam sai ana ta rage tsayin, sai da aka kai ga zamanin Samudawa, Allah ya ƙara musu ƙira. Daga baya Allah Adawa, Allah Maɗaukaki kafin ya hallaka su. To haka Allah yake ta rage girman ɗan adam kamar yadda manzon Allah ya faɗa da kansa har dai zuwa zamanin yanzu. To sai zama ragowar waɗannan manyan mutane da suke birnin Ariha, lokacin da Annabi Musa ya iso, sun iso birnin, sai Allah ya ce musu, wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata, wanda yana suratul Baqara aya ta 58, Allah ya bayyana da aka iso wannan gari, Allah ya ce sai muka ce ku shiga wannan garin, fakulu minha haythu shi'tum ragadan, duk abin da kuka gani a garin nan an halatta muku shi, amma ga sharaɗin shiga garin, wadkhulul baba sujjada, idan za ku shiga garin ku yi sujuda, idan za ku shiga ƙofar garin ku yi sujuda. Wato wannan Ita ce godiyarku ga Allah game da wannan ni'ima da ya baku. To Banu Isra'ila ba su yi ba, wanda tarihi ne mai tsawo, Alkur'ani ya mana bayaninsa. To shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin ya ba da misali, yake cewa me yasa Allah ya ce su shiga wannan garin da sujuda? Ai ba wai sujudar haƙiƙa ba ne Allah yake nufi. Me Allah yake nufi? Ruku'u. Ku yi ruku'u lokacin shiga wannan garin. Wannan ruku'un da za ku yi shine godiyarku ga Allah subhanahu wata'ala. Shine ya ce wa hadha sujudun fil lugha. A harshen Larabci ma idan ka sunkuyar da kanka, to babu shakka ka yi sujuda. Kai za ka ɗauka a ba komi, amma abin da Alƙur'ani ya tabbatar kenan. Saboda haka da Allah ya ce wadkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofar garin da sujuda, sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce illa fala yumkin ad-dukhul bil jabha. Ya za a yi mutum sujuda idan da a ce asalin sujuda shine a ɗora goshi a ƙasa kawai, to ya za a yi mutum ya shiga gari alhali goshinsa yana ƙasa? Kai ka san ba zai yiwu ba. Saboda haka yasa a Larabci idan aka ce sujuda da ruku'u ma'anarsu ɗaya ne. Shi yasa sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ba da misali, ya ce wa minhu qaulul arab, Larabawa suke cewa sajadatil ashjaru idza amalat harrihu. Idan aka yi guguwa sai guguwa ta kada bishiyoyi, sai ka ji Larabawa suna cewa a itatuwa sun yi sujuda, wato sun karkace kenan. Dan karkace wanda bishiya ke yi saboda ƙarfin iska, Larabawa suna kiran shi sujuda gaba ɗaya. Ashe ruku'u sujuda ne. Kuma in ka dubi Alkur'ani haka zaka gani Allah subhanahu wata'ala yana kawo kalmar sujuda alhali yana ma'anar me? Ma'anar ruku'u. Shi yasa sai ya ce don haka yasa ba shi da kyau ka sunkuyar da kanka saboda girmamawa face ga Allah subhanahu wata'ala. Abinda Annabi Muhammad ya yi lokacin da za a shiga Makka, me ya yi? Sujuda ce ga Allah subhanahu wata'ala, saboda ya dace da abin da Allah ya bayyana game da labarin Banu Isra'il. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sunkuyar da kansa, sai da gemunsa ya taɓa ainihin icen, wato siddin raƙumin da manzon Allah yake kai. Ai abin da Annabi ya yi sujuda ne. Kaga ya shiga Makka yana sujuda kamar yadda Allah ya umarni ga Banu Isra'il in za su shiga wannan birni na Ariha su yi sujuda, ya ce wadkhulul baba sujjada, ku shiga ƙofar gari kuna masu sujuda. Wato Annabi yana godiya ga Allah da ya masa wannan ni'ima, kamar yadda Allah ya tabbatar zai dawo da shi Makka. To sai gashi Allah ya cika alkawarinsa, ya dawo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya shigo garin Makka. Wannan shi yasa manzon Allah ya yi ma Allah godiya, ya shigo Makka da ruku'u. To abin da shi Alqadi Iyad ke gaya mana a nan, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi babu shakka yana nuna rashin girman kansa. Allah ka samu iya koyi da shi. Sai mu je dalili na 10 wanda yake nuna sauƙin halin manzon Allah. Yace min tawadu'ihi wa min tawadu'ihi, yana daga tawalu'un manzon Allah, yana daga tawali'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, qauluhu da Annabi yake cewa la tufaddiluni ala Yunusa ibn Matta, la tufaddiluni ala Yunusa ibn Matta, kada ku fifita ni akan Yunusa dan Matta. Da wannan hadisin ana danganta shi ga riwayar Abdullah bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. Amma ta bayanin da Ibn Taymiyyah ya yi a littafin Bayanu Talbisul Jahmiyya, wanda yana mujallal na 5 shafin 100, yake cewa wannan isnadi bai inganta ba. Kuma abin da Alqadi Iyad yayi a nan, in ka dubi hadisan da ya tattaro a nan, ya jera maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam a wuri guda, ya tattaro maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam a wuri guda. Wannan a ilimin hadisi ana kiran shi at-talfiqu baina alfaz riwayat al-hadisi.
Wato idan hadisi ya zo da riwayoyi daban-daban, malamin hadisi sai ya tsatsakuro hadisan, sai ya haɗa su a wuri guda ya jera kawai, saboda ya san duka sun inganta. Don haka tunda duk sun inganta, ko da riwayar ba ta mutum guda ba ce, wannan babu laifi. Shi ake kira at-talfiqu. Zaka gani a Fathul Mughith na ilmul hadis, wanda yana juz'i na 3 shafin 213. To amma wannan kalma da ya fara kawowa, dan yana daga ta'liqin da Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi masharhu Tahawiyya, takhrij na hadisan al-Aqidatu Tahawiyya na 162, ya ce la a'rifu lahu aslan marfu'an. Asali ya tsaya ga Abdullahi bin Abbas cewa annabi ya faɗi wannan, akwai malaman da suke ganin bai inganta ba. Haka nan a kitabu Takhrijul Kashaf na al-Imam Zaila'i, yana juz'i na farko shafin 264. Wato nan yana gwada mana tawali'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Me manzon Allah ya faɗa? La tufaddiluni ala Yunusa ibn Matta, kada ku fifita ni akan annabi Yunus alaihi salam. Manzon Allah ya faɗi wannan, kar ku fifita ni akan annabi Yunus alaihi salam. To sannan ya ce wala tufaddilu bainal anbiya'i, kuma kar ku riƙa fifita tsakanin annabawa, kada ku riƙa fifita tsakanin annabawa. To wannan ya zo ne ta hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Asali abin da annabi ya ce la tufaddilu baina anbiya'illahi, la tufaddilu baina anbiya'illahi, kada ku riƙa fifita tsakanin annabawan. Da hadisin yana Sahihu Muslim, ya zo ƙarƙashin bayani game da falalar Annabi Musa alaihi salam, shine hadisi na 2373. Sai sake kawo maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tukhayyiruni ala Musa, kuma kar ku zaɓe ni akan Annabi Musa. Wannan ma ya zo ta hadisin Abu Huraira, yana Sahihul Bukhari. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu qaulillahi ta'ala qul law kana al-bahru midadan li kalimati, inda yake fassara wannan aya, shine hadisin 3408, yana Sahihu Muslim, babu min fada'il Musa alaihi salam, hadisi na 2373. La tukhayyiruni min bainil anbiya'i. Wannan lafazin ma ya zo kamar yadda wancan lafazi ya inganta. La tukhayyiruni ala Musa, kada ku riƙa zaɓana ku fifita ni akan Annabi Musa. Kaga nan ya ce Annabi Musa kadai. To akwai lafazin da annabi ya ce min bainil anbiya, kar ku zaɓe ni a tsakanin annabawa. Kamar yadda Yahudawa suke cewa su Annabi Musa shine nasu, Nasara su ce annabi Isa ne nasu, mu kuma sai mu ce annabi Muhammad ne namu. Annabi ya ce a'a, babu wannan, bai dace da musulmi ba. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambanta wani daga cikin manzannin Allah. Annabi ya ce la tukhayyiruni min bainil anbiya'i. Wannan ma ya zo ya inganta dan yana Sahihu Muslim, riwaya ta biyu da Imam Muslim ya kawo. To sai ya kawo kuma hadisi na gaba har yanzu. Kaga wannan duka hadisai ne daban-daban, amma sai ya haɗa su a wuri guda saboda duk suna ishara ga ma'ana ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, mu ne muka fi cancantar shakka fiye da Annabi Ibrahim. Annabi ya faɗi wannan, nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, mu ne muka fi cancantar shakka fiye da Annabi Ibrahim alaihi salam. Wato asali Alqadi Iyad ya datse maganar. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana shine aya ta 260 ta suratul Baqara. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah ka nuna min yanda kake rayar da matattu. Annabi Ibrahim ya roki Allah, ya ce ya Allah ina da buƙata ka nuna min ta yaya kake raya matattu. To akwai tambayar da Allah ya masa, awalam tu'min, baka yi imani ba ne Annabi Ibrahim?
Sai ce bala, na yi imani, walakin liyatma inna qalbi, amma na faɗi haka ne saboda zuciyata ta ƙara nutsuwa. Zuciyata ta ƙara nutsuwa. Kaga kenan musulmi, abin da annabi yake gaya mana, idan kana ganin Annabi Ibrahim yana shakka shi yasa ya tambayi Allah, ya ce, ah, Annabi Ibrahim dan me zai ce Allah ya nuna masa practical yanda ake rayar da matattu? Sai Allah ya ce, ah, ko kai ma baka yi imani ban? Sai Annabi Ibrahim ya ce, a'a, na yi imani, amma saboda zuciyata ta samu nutsuwa. Wannan ya nuna mene? Abinda annabi yake mana magana, in ma ka ɗauka shakka ne, to idan Annabi Ibrahim zai shakka, kafi shi cancantar kai shakka. Wato wannan magana ce ta ilimi ta malamai, salawatullahi wa salamu alai. Abinda manzon Allah yake faɗa mana, babu mutumin da baya buƙatar ƙarfafawa game da imani. Shi yasa Annabi Ibrahim ya karantar da mu haka. Wannan shi ake nufi da darajatul yaqin. Yaqini shine makura ta wajen ƙarfin imani. Idan ka kai martaba ta yaqini, an gama, babu shakka game da zuciyarka. Amma in baka kai martaba ta yaqini ba, ba shakka shaitan zai ta ƙoƙarin jefa maka shakka a zuciya, ya dinga jefa maka shakka wasu wasi, shin gaskiya ne kuwa Allah zai iya tayar da matattu? Shi yasa da Annabi Ibrahim ya yi tambaya, sai Allah ya ce, ah, ko dai kana shakka? Sai ce, a'a, ba shakka ba ne, amma in ka nuna min, ai an ce ganau ya kori jiyau, gani ya kori ji. Duk mutumin da ya gani, to zai ƙara samun yaƙini a zuciyarsa, wato zuciyar za ta ƙara imani. Saboda haka shi abin da Annabi Ibrahim yake faɗa, lakinnahu yuridu an yara bi nafsihi. Annabi Ibrahim yana so ya gani da kansa, hatta yabluga martabata ainil yaqin. Ka san akwai ilmul yaqin, sanin yaqini, iliminka baka shakkan Allah, baka shakkan Allah, wannan ilimi ne. Amma har yanzu ai baka taba ganin yaqini ba. Shi yasa Allah yake cewa summa latarawunnaha ainal yaqin. Ai duk abin da ake faɗa ma a nan duniya game da wuta, ilmul yaqini. Ka yadda akwai wutan, ka gaskanta Allah, amma za ma ka ga wutan gani na yaƙini. To duk ilimin ɗan adam game da imani a nan duniya yana matsayin ilmul yaqini ne, bai kai wato ainul yaqin ba. To shi Annabi Ibrahim yana son Allah ya kai shi ga ainul yaqin game da rayar da matattu, ba ma ilmul yaqin ba, wanda ka san game da mu abu ne wanda ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, wanda sai dai zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma da shike annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim zaɓaɓɓe ne, shine sai Allah ya nuna mishi, wanda ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. To don haka yana daga cikin addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'ar manzon Allah, saboda me? Shedan yakan yi ƙoƙari ya wasa da zuciyar ɗan adam. Don haka yasa manzon Allah duk sa'ilin da aka yi karatu, wanda ya zo ta hadisin Abdullah bin Umar, qallama kana Rasulullah yaqumu min majlis, zai yi wuya annabi yayi wani majalisi a samu wani wata zama, Abdullah bin Umar ya ce a tashi daga wannan zaman hatta yad'uwa bi haula'i da'awati li ashabi, sai annabi yayi wannan addu'a masahabban shi. Annabi zai yi wannan addu'a ga sahabbai duk majalisi, abin da Abdullah bin Umar ya faɗa: Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asi, ya ce wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini, wa min al-yaqini. Duk zama sai manzon Allah ya roƙa masahabbai su cimma darajar al-yaqin. Kaga kenan ba ƙaramar martaba bace, domin idan ka cimma wannan martaba, annabi ya faɗa, ma tuhawwin bihi alaina masa'ibad duniya. Duk wanda ya cimma martaba ta yaƙini, musibar duniya ba komai ba ne a gurinsa. Musiba za ta sauka kana murmushi kana gode ma Allah. Musiba ba za ta taɓa girgiza ka ba saboda ka cimma martaba ta yaƙini. Shi yasa annabi yake cewa in ka sa muka cimma wannan matsayi, to Za mu samu sassauci game da musibu na duniya. Daga nan yake cewa matti'ina bi asma'ina wa absarina. Wannan hadisin na Abdullah bin Umar yana Sahihu Tirmizi, wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin 3500, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2268. To mu ci gaba har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga duk wannan yana faɗa ne game da annabawa da suka wuce ko? Annabi ya ce kar ku fifita ni akan Annabi Yunusa. Na biyu fa, la tufaddilu bainal anbiya'i, kar ku riƙa fifita tsakanin annabawa. Na uku, la tukhayyiruni ala Musa, kar ku fifita ni akan Annabi Musa. Domin kawo ɗaya riwayar ma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku fifita ni akan annabawa gaba ɗaya. To nan kuma sai ya ce nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim, ai mun fi cancantar mu yi shakka fiye da Annabi Ibrahim. Kaga duk annabi yana daɗa saukar da kanshi, yana nuna mana bai fi sauran annabawan nan ba. Abin da yake nuna mana kenan. Saboda me? Tawali'u. Shi yasa Alqadi Iyad ya ce wa min tawabu'ihi, yana daga alamar tawali'un manzon Allah shine ya dinga jero maganar da annabi yayi game da annabawa. To sai ya kawo kuma na Annabi Yusuf. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Manzon Allah ya ce walau labistu ma labisa Yusuf fi sijni, da ni ne na daɗe irin daɗewar da Annabi Yusuf ya yi a fursuna, la'ajabtu da'iya, da lokacin da mai kira ya zo na amsa. Kaji manzon Allah, Allahu akbar. Wato annabi yana nuna mana Annabi Yusuf ya ma fi shi, salawatullahi wa salamu alai. Wato shi babban mutum ba sai ya kira da kansa ba, zuciya ta riga ta san mai daraja. Saboda haka yasa manzon Allah yake nuna wai ba ma waɗancan annabawa. Kaga sai annabi ya fara da Annabi Yunus alaihi salam wanda baya cikin ulul azmi, ya kawo ga su Annabi Musa, Annabi Ibrahim wanda suna cikin ulul azmi, sai sake dawowa ga Annabi Yusuf wanda baya cikin ulul azmi, ƙananan manzanni kamar Annabi Yusuf yana fursuna. Domin abin da ya faru kenan lokacin da sarki ya aika ma Annabi Yusuf ya fito daga fursuna, wanda Allah da kansa ya ba mu labari a suratu Yusuf. Qala, sai Annabi Yusuf ya ce ma ɗan saƙon, irji' ila rabbika, ka koma ga mai gidanka, fas'alhu, ka tambaye shi, ba wai in fita daga fursuna ba, ma balun niswatin lati qata'na aydiyahunna, wai ina labarin matan nan tun daɗewa waɗanda suka yanka hannuwansu, ina labarinsu? Shine sai manzo Allah ya ce, ah, kai da kake fursuna, an aika ka fita, ko kuma kake cewa ba za ka fita ba sai an gaya maka labarin wasu? Sai annabi ya ce, wallahi inda ni ne, ni kan fita zan yi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka duba hikima. Me annabi yake nuna mana? Mu daraja imanin Annabi Yusuf alaihi salam da tawakkalin Annabi Yusuf alaihi salam. Dan akwai riwayar da manzon Allah yake faɗa wanda tana al-Musnad, annabi ya ce law kuntu ana, da ni ne nake fursuna, la asra'tul ijaba, ana cewa fito zan ɗebe takalma nan bi shi. Wa mattagaitul uzra, manzo Allah ya ce wallahi ba zan nemi wani hanzari ba, wato ba ni da wani excuse, ana cewa fita kawai zan bar fursuna din. Sannan akwai riwayar da ta zo wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa walau labistu fi sijni tula ma labitha yusufa. Wato annabi yana gwada duk da cewar ni annabin Allah ne, amma da na daɗe a fursuna irin daɗewar da Annabi Yusuf yayi, la ajabtu da'iya, da na amsa wa mai kira da ya taho da cewa in bar gari, in bar fursuna. Hadisin yana Sahih Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara nabbi'uhum an dayfi Ibrahim, sai ya kawo waɗannan hadisai don ya nuna maka tawali'un manzon Allah. Shine hadisin 6992. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan gurare da yawa saboda hadisin yana ɗauke da ilimi mai yawan gaske, yana karantar da mu ilimi mai yawa.
Ya kawo shi a kitabu hadisul anbiya, babu qaulillahi ta'ala laqad kana fi yusufa wa ikhwatihi. Wannan ayar al-Imam Bukhari yana so ya fassara, sai ya kawo wannan hadisin. Ya zo a babu qaulihi ta'ala nabbi'hum an dayfi Ibrahim. Ya kawo shi a kitabu ta'bir, babu ru'ya ahli sujun, mafarki na yan fursuna, wal fasadi wa shirki. Yana magana akan fassara mafarki. Al-Imam Muslim ya kawo shi na kitabul anbiya, kitabul iman, babu ziyadati tuma'ninatil qalbi bi tadahiril adilla. Kuma mun karanta wannan ma a littafin al-adab al-mufrad. Al-Imam Bukhari ya kawo a littafin al-adab al-mufrad, shine hadisin 605. Domin Annabi Yusuf alaihi salam ya daɗe a fursuna, babu shakka. Alqur'ani ya faɗa mana labisa fi sijni bid'a sinin, amma alqur'ani bai faɗi yawan shekarun ba. Don haka yasa bina'un ala zalika aka samu al-ikhtilaf fi tafsir al-bid'i. Ya zauna a fursuna bid'a sinin, menene al-bid'u? Dalilin wannan yasa yawan shekarun babu tabbas akai. Kusan za ga wannan malami yana cewa ga fahimtarsa, fattahqiq anna al-bid'a min salasin ila tis'in, wanda da larabci idan aka ce al-bid'u abin da yake daga 3 zuwa 9, ya fi 3 bai wuce 9 ba. Kuma galibi idan aka kawo al-bid'u da larabci to ana nufin 7 ne. To shi yasa galibin malaman tafsiri suke ɗaukan albid'u akan shekara 7 ne. Shekaru 7 Annabi Yusuf ya ƙara a zaman fursuna, ba wai gaba ɗayansa ba. Alaihi al-aksaruna fi muddat sinin Yusuf min awwaliha ila akhiriha. Akwai waɗanda ke ganin daga farko zuwa ƙarshe shekara 7 ne. As-sab'u kanat ba'da wasiyatihi li saqi. Akwai waɗanda ke ganin 7 ɗin bayan wasiyar da yayi ne ga wani ɗan fursuna zai fita, yake cewa uzkurni inda rabbika, ka tunatar da ni al'amari na wajen mai gida mai mulki. To sai ya zama shedan ya mantar da wannan ɗan fursuna. To daga lokacin fitan wannan ɗan fursuna ne aka sake samun shekara 7. Shi yasa Allah ya ce falabisa fi sijni bid'a sinin. Kaga bayan wancan dadewar da yayi ne ya ƙara wasu shekara 7 a gidan fursuna. Don haka babu tabbas game da yawan shekarun, amma aƙalla yana gwada maka Annabi Yusuf alaihi salam ya fi shekara 10 a gidan fursuna. Yasa manzon Allah yake cewa inda ni ne na daɗe irin dadewar Annabi Yusuf, ai ana cewa fita zan fita, ba ni da wani uzuri. Amma ba shakka mu mun sani idan ana maganar waɗanda ma suke kusa da manzon Allah, wallahi ba a kawo Annabi Yusuf, ba a ma kawo Annabi Yusuf, don bare kuma su annabi Yunusa. Amma ka duba annabi yana faɗin haka, shi yasa alƙazu iya yake cewa min tawadu'ihi, alamar rashin girman kan manzon Allah. Allah ka samu iya koyi da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.